Rushe wayannan masarautu ko yanzu sabuwar masarautar Kano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Bichi ba ta da sarki, sabuwar masarautar Ƙaraye ba ta da sarki, sabuwar masarautar Rano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Gaya ba ta da sarki. Gwamna ne yanzu a cikin dokar majalisa ta ba shi iko ya gayyato masu naɗa sarki na tsohuwar jihar Kano mai tarihi da su zaɓa masa waye zai zama sarki a Kano.
To tashar GTR Hausa aka kamo dangane da wannan rahoto na musamman na yadda Majalisar Dokokin Jihar Kano ya kasance a yau, dangane da yadda ta rushe dukkan masarautun jihar Kano guda biyar a zamanta na yau ɗin. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Kano dai, Honorable Lawal Hussaini, ne ya tabbatar da hakan a zantawarsa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala zaman majalisar na yau Alhamis. A cewar Hussaini, yanzu babu sarki a masarautar Kano, babu a Bichi, babu a Ƙaraye, babu a Rano, haka kuma babu a Gaya, wanda a halin yanzu gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ne majalisar ta bawa cikakken iko na ya gayyato masu naɗa sarki na tsohuwar masarautar jihar Kano domin su zaɓi sabon sarki. Haka kuma ya ƙara da cewa majalisar ta amince da samar da sabbin sarakai masu daraja ta biyu a jihar Kano. Ga dai ci gaban ƙarin hasken Lawal Husaini a yayin zantawarsa da manema labarai a majalisar dokokin jihar Kano.
Da darajar Kano yadda take tun tarihin Shehu Usman bin Fodiyo bayan jihadinsa da aka samar da masarautar jihar Kano. Don haka yanzu Kano ta zama da sarki guda ɗaya idan gwamna ya sanya hannu a kanta. Rushe wayannan masarautu, babu sarki a Kano yanzu. Sabuwar masarautar Kano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Bichi ba ta da sarki, sabuwar masarautar Ƙaraye ba ta da sarki, sabuwar masarautar Rano ba ta da sarki, sabuwar masarautar Gaya ba ta da sarki. Gwamna ne yanzu a cikin dokar majalisa ta ba shi iko ya gayyato masu naɗa sarki na tsohuwar jihar Kano mai tarihi da su zaɓa masa waye zai zama sarki a Kano.
Me kuke tsammani ga al'ummar jihar Kano?
Ba a samu ci gaban da ya kamata ba.
Babu abin da suka haifar sai rarraba kawunan mutane. Domin Kano tana dunkule guri ɗaya a matsayin al'umma guda ɗaya, gari ɗaya mai tarihi. Wannan doka da gwamnatin ta gabata ta yi rarraba jihar Kano zuwa wasu tsibiri-tsibiri, wasu sassa, ƙananan yankuna. Wannan shine abin da wannan masarauta.
Zuwa shi kuke ganin gwamna zai sa hannu domin a samar da masu sarkin su zaɓar da
So wannan lokacin da muke gani ikonsa ne. Mu dai mun gama namu, mun yi doka, mun mika masa, za a mika masa ko an mika masa, ya san da ya shawarta kuma in kuje kun tambaye shi zai iya gaya muku san da
Amma sababbin masarautu masu daraja ta biyu da kuke shirin yi ba wani sabon abu ne kuma a tarihin masarautar Kano ba?
Ba sa ba dama can kai da in ka girma ka san Kano da can kafin a raba ta da Jigawa akwai sarkin Gumel, yana da daraja ta biyu, akwai sarki a Kano, akwai sarkin Hadeja tun wancan lokaci, akwai sarkin Kazaure. So ba sabon abu bane in an yi su yanzu ma haka za ka gansu kamar yadda da can a tsohon jihar Kano take, sarkin Gumel, sarkin Kazaure da sarkin Hadeja. So yanzu ma irin su za a sake yi. Sarakuna ne masu daraja ta biyu wanda biyayyarsu su ma suna ga sarki mai daraja ta ɗaya, wanda shine kuma zai zama shugaban majalisar masarautar jihar Kano gabaki ɗaya.
Haka zalika ga taza da tsifar da ya a gaban shugaban majalisar dokokin jihar Kano da mata takwarorinsa 'yan majalisa dangane da dalilinsu na ɗaukan wannan mataki.
Masu girma 'yan majalisa, masarautar jihar Kano masarauta ce wadda take da tarihi tsoho aƙalla shekara 999 bayan jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ƙara yarda da shi. Wannan masarauta ta Kano ta samu shugabanci na al'ada da addini a ƙarƙashin wanda ake kira mai iko sarki na Kano. Masarautar jihar Kano, masu girma 'yan majalisa, ta tsira daga dukkan juye-juye na Turawan mulkin mallaka tsawon wannan shekaru, kuma ta tsira daga juye-juye na canje-canjen tsarin mulkin Najeriya wanda ya tabbatar da Najeriya ƙasa ɗaya a matsayin jamhuriya. Duk a wannan yanayi canje-canje da aka ringa yi tun daga jamhuriya ta farko, ta biyu har zuwa yau, ba a taɓa ruguza wannan tarihi mai ɗimbin tsawon lokaci shekara fiye da 1000 da wani abu ba, ba wani tsari da ya ruguza wannan masarauta. A irin wannan yanayi nagartacce, masarautar Kano ta kasance wata masarauta da ta ringa tabbatar da tsari na bin doka da oda, ta ringa samar da zaman lafiya, Kuma ta taimakawa canje-canje da aka ta samu a ƙasar nan na ci gaban demokuraɗiyya, domin tun daga jamhuriya ta farko da jamhuriya ta biyu da wannan haɗaɗɗiyar masarautar Kano a ƙarƙashin sarki ɗaya ta ba da gudunmawa don kafuwar mulkin demokuraɗiyya. A irin wannan yanayi, cikin wani yanayi na gaugawa, gwamnatin da ta gabata ta ruguza wannan tarihi ta hanyar samar da wata doka da ta rusa wannan masarauta mai ɗimbin tarihi ta hanyar ƙirƙiro da wasu sababbin masarautu guda biyar. Su ne
Observation, observation, Mr. Speaker.
Masarautar
Which observation? Mr. Speaker. Observation. Minority Whip.
Kuma Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, clerk da abokanan aikinsa, 'yan jarida da 'yan kallo, jami'an tsaro, assalamu alaikum. Sunana Ayuba Labaran, ina wakiltar karamar hukumar Kabo kuma ina tsawatar marasa rinjaye a wannan gida. Ina son in bawa leader ɗan gyara ne, kar ya manta wannan doka da aka yi ta an kalli wannan shekarun da yake magana a kai, domin a waɗancan shekarun kila al'ummar Kano ba su kai mutum 200,000 ba ma da yake magana shekara 900. In ya kuma ɗaukowa daga wannan shekarun zuwa mulkin sojoji, al'ummar Kano ba su wuce mutum dubu ɗari kaza ko miliyan.
Minority Whip, da aka wajen contribution, you can contribute, you can contribute, you overrule, leader continue. Za ka yi contribution, I give you the space to contribute. Sorry. Sorry, I will give you the floor. Continue, leader.
Tsohuwar masarautar jihar Kano ta wannan lokaci, wannan gwamnati ta gabata ta rusa ta ta hanyar ƙirƙirar doka da ta rushe wannan masarauta ta kafa masarautu guda biyar. A cikin wannan yanayi, masarautun nan suka ringa ƙirƙirar mukamai marasa gaira da dalili, marasa dalili. Aka ƙirƙiri mukamai a wannan masarautu wanda suka ruguza ainihin al'ada da ɗabi'a da tarihin Kano na al'umma guda ɗaya. Wayannan mukamai da rabe-rabe ya raba kawunan mutane kuma ya ruguza tarihin mutanen Kano wanda suka kafa a kansa fiye da wani tsawon wannan shekaru da nake ba da labari. Bisa wannan dalili nake ganin ya mai girma shugaban majalisa, 'yan uwa 'yan majalisa, dole ne, haƙƙi ne a kanmu mu samar da wata doka da za ta dawo da martaba da kima ta mutumin Kano da al'adar jihar Kano da sarautar jihar Kano. Mu yi doka da za ta rushe waɗannan ƙirƙirarrun sarakuna guda biyar, mu yi dokar da za ta samar da sarki guda ɗaya, a tare da ita kuma mu yi ƙoƙarin samar da wata doka da za ta halarta wa gwamnati samar da masarautu masu daraja ta biyu don taimakawa wannan ƙudiri na masarauta hamshakiya mai tarihi tun zamanin marigayi jihadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Da wannan, ya mai girma shugaban majalisa, 'yan uwa 'yan majalisa, nake neman goyon bayan ku da gidan nan ya yi doka da za mu rushe wa'annan masarautau ƙirƙirarru, mu samar da doka guda ɗaya, mu kuma tafi samar da kafa dokar da za ta samar da masarautu masu daraja ta biyu. Ina neman goyon baya, ina kuma roƙon gidan nan da ya koma zaman sanadin na musamman don samar da wannan tsari na ina neman goyon baya.
Honorable Dawakin Kudu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Right Honorable Speaker, honorable members, clerk and supporting staff. Sunana Shaibu Rabiu na Gogo Gano, member representing the Kudu Constituency. To Speaker, na tashi ne goyi bayan wannan gida da ya amince a koma zama na sirri don a samu ci gaba da wannan doka da aka ɗauko, na goyon baya.
To sai dai tuni 'yan jam'iyyar adawa suka ƙauracewa zaman majalisar dokokin ne wa Alhamis. To sai dai tun ajiyan dama shugaban 'yan adawar kuma shugaban marasa rinjaye a majalisar dokokin jihar Kano, wato Honorable Labaran Abdallah Madari, ya yi cikakken ƙarin bayani dangane da wannan abu da ya faru a yau. Kuma dai bari mu yi muku bitar bayanin shi Labaran dangane da wannan balahira.
Ai shi wannan kuduri kawai abu uku ne. Na farko, akwai shirin cire shi mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Akwai maganar rushe masarautar Bichi da ake so za a yi. Na uku shine ana so a maida sauran masarautu, in ba a rushe su ba a maida sauran masarautu kamar local government uku uku, a ce sun suke wakiltar a matsayin sarakuna. Wannan su ne kawai, ba wani abu magana gyara a ciki, shine abin da yake kudirin a cikin wannan tsari na ita gwamnatin nan ta 'yan Kwankwasiya. Ita kenan maganar nan. Ka san ita doka kullum ana iya kiranta domin a gyara ta, amma duk gyaran da za a yi wa wannan doka inda ya shafi abu guda biyu To ina tabbatar maka da cewa mu 'yan adawa ban goyon bayan duk wani abin da za a yi. In ya shafi maganar rushe masarautu ko cire mai martaba sarkin Kano da za a yi akan wannan doka, to mu da 'yan adawa ba mu goyi ba, saboda ita kullum rayuwar nan ci gaba ake yi. Da an ka auna shekara 20 baya da ta wuce, jihar Kano bata wuce mu miliyan 8 ko miliyan 7 ba. Yanzu Kano mun tafi wajen miliyan 20, da haka dole komai a ringa samun sa ana gyara shi, yana tafiya daidai da zamanin da yake. Ai ina so in gaya ma babu wani kuskure a cikin wannan doka. Ita dokar nan tana nan, an kirkiro masarautu, ƙarin masarautu guda huɗu a jihar Kano. Masarautu suna nan guda biyar. An rarraba su kamar yadda aka rarraba su a daidai. Duk wani gyara da za a kawo, ina so in gaya ma, na son zuciya ne, kuma duk wani gyara da za a kawo ana so a maida sa masarautar Kano kamar ita ma tenuwa ta siyasa. Wasu 'yan majalisa ai da su muka yi dokar a ciki. Me yasa a lokacin ba su ce akwai gyara ba? Ba haka ba ne, bari ka ji ai abin da ke faruwa. In 1960 lokacin da aka ba mu yancin kai, jiha nawa ce a Najeriya gaba ɗaya? Shiya shiya ce. Yanzu kawai ka ce ka rushe masarautu, yanzu mutumin da yake Doguwa sai yake da matsala da yake so zai kawo ƙara, sai ya ɗauko mota daga Doguwa ya zo jihar Kano. Sarkin Kano yana zama ƙarfe 10 yake zama ya fara zaman fada, sai ya zuwa 15 ma bai samu an kai shi gaban sarki ya yi magana ba. Amma yanzu wanda yake Dogon ya taho Rano, a ranar zai zo ya gama duk abin da zai yi, ya gama ya faɗi ƙorafinsa, kuma ka ga an ɗauki matakan da ya kamata za a ɗauka. A matsalar talaka kusa da masarauta, wannan shine ci gaba. Amma matakin za mu ɗauka shine za mu ga wa duniya can kuma goyon baya, saboda ai ta majalisa kullum ya kamata mutane su sani majalisa rinjaye ce. Yanzu majalisar nan mutum 38 ne suke cikin zauren majalisar dokokin jihar Kano a yanzu. Ɗaya Allah ya masa rasuwa, ɗaya zaɓensa bai kammala ba. Mu kuma 'yan adawa da mu 12 ne za a zauren majalisa, su kuma suna da mutum 26. Da haka da abin da suke so su yi, ba abin da wani adawa zai iya hanawa, ba wani abin da adawa zai iya saka yi. Amma ba za a hana mu fito mu faɗi ra'ayinmu a wannan zaure, kuma hana mu fito mu faɗi abin da ya dace da ya kamata a yi ba.
Ta Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.